Ba sa neman kuɗi? Ni har so shida ma Allah ina ci a rana.
Eh, amma 'yan Najeriya suna samun.
To me yasa ba sa ci so shida a rana? Ba sa yin sana'a?
So shida kuma?
A'a, ba sa yi, nufi na ba su so ukun ba sa yin sana'a ne? In ka ga mutum bai ci ba, bai tashi ya nema ba. Ko ba ka da shago, akwai kasuwa da zaka je kai dako. Me yasa ba za ka je kai dako ba? Kana jira shugaban ƙasa ya kawo maka daga Abuja ne abinci? Ko kuma a wace gwamnati ce a duniya aka taɓa yin ta da za a ce shugaban ƙasa shi zai ringa bin gida gida yana bada abinci?
Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda wannan matar ta fito take cewa duk wani ɗan Najeriya wato wanda yake cewa baya cin abinci har sau uku, yana nufin cewa baya sana'a ne ko kuma nema ne baya yi. Amma ita a yanayin tunaninta, idan ka je ka nema za ka samu, duba ga da yanayin yadda Najeriya ta rikice ta susuce, abubuwa duk suka dagule, amma ita har yanzu gidanta lafiya, gani take kowa yana cikin wadata. To menene ra'ayinku a game da wannan matan? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe.
Ne abinci? Ko kuma a wace gwamnati ce a duniya aka taɓa yin ta da za a ce shugaban ƙasa shi zai ringa bin gida gida yana bada abinci? Ai ba a taɓa wannan gwamnatin ba, ko gwamna ko ɗan majalisa ka sai ya ga dama ya baka. So da haka mutum ya tashi ya nemi na kansa ya ci abinci, in so shida ne, in so bakwai ma yake so ya ci, zai ci abinci. Ni ina ganin duk wanda zai tashi ya nema, in kaza yake so ya ci da safe da rana, wallahi zai same ta. Ko da ko kake yi a tasha, in dai zaka fita ƙarfe 6 na safe ka dawo ƙarfe 6 na yamma, in Allah da sai ka siyo matarka kaza irin gashin gandun nan ta ci, saboda ka nema ka samu. Ba a taɓa zama a jihar Kano mutum ya ce ya fito nema bai samu ba, ƙarya ne kawai dai, san rai ne, bayan da za ka yi da mutane. A ce wai mutum zai iya zama yana neman abin da zai ci, in mace ce ta san yadda za a yi ta sana'ar hannu.
So in baka da jarin da zaka fito kai kasuwancin fa?
Alhamdulillahi, sai ka tafi kasuwa ka yi dako, ka je singa, akwai group group ɗin 'yan dako.
Ai shi kansa dakon sai kana da gata zaka iya yi.
Babu wallahi, duk wanda ya je yana neman aiki za a bashi. Sau nawa za mu je kasuwa mu cefa ne, a ce mana hajiya kaya ne, mu ɗora wa mutum ba mu san shi ba, ya je kai mana mota, mu ɗauki kuɗi na mu bashi. Ni ba ban taɓa ganin ɗan dakon da ya zo ɗauki kayana na bashi 1000 ba ma. Wallahi ko leda ce ƙwaya ɗaya ka ɗauka ka ɗaukan min, in na san aikin dako kake, sai na baka 2000 ko 3000, dan na san za ta iya maka abin da za ta yi. Ko kuma kawai in ɗauki 5000 ma in ce maka gashi.